Nazarta TV.
Kundin littattafan Hausa.
Ra'ayi ne ko son zuciya kashi na uku.
Kalar wannan ya taho da gudu ya mamutsi muzurin farko. Haɗewa suka yi suka fara kokawa haɗe da wani irin gurnani na irin riƙaƙƙun mazuran nan. Kamar wacce aka figa ta yi wuf ta shige ciki haɗe da sakayo ƙofa. Hauwa na nan kwance kan kujera idon ta ga wayar still bata waigo ba. Bata waigo ba ta ce, "Ki bar min ƙofar a buɗe, zan je bayi nima." Har Zulaihat ta juya za ta wuce ta fasa ta dawo jikin ƙofar ta ce, "Kin saba bar mana ƙofa a buɗe mu kwana a haka, bari na rufe, in kin gama kalle-kallen kya buɗe." Bata jira cewar ta ba ta danna sakata haɗe da sakin labulen sannan ta kashe wutar falon. Duk da ta san Hauwa na nan a kwance ta yi ciki abinta. Maimakon Hauwa ta tashi ta yi abin da ta ce, sai ma gyara kwanciya da ta yi ta ci gaba da scrolling tana kalle-kallen ta. Abin dariya ta yi, abin wucewa kuma ta wuce. Tunda Zulaihat ta idar da shafa'i da wuturi ta yi zukuɗi can kuma ta yi ajiyar zuciya. Jiki sam babu ƙwari ta miƙe bayan ta linke abin sallar ta sauya kayan bacci sannan ta kwanta. Limshe ido ta yi tana recalling abubuwa masu yawan gaske da suka faru a zahiri da kuma baɗini. Duk sanda ta fara tunane-tunanen na mafita take nema, daga ƙarshe mafitar kuma ba ta kai ga samuwa take watsarwa ta shiga wani. Tsawon lokaci tana kwance bacci bai zo ba, can kamar daga sama ta sake jiyo dariyar Hauwa har da ƙyaƙyata. Dan siririn tsaki ta ja ta juya haɗe da runtse idonta ko ta samu baccin ya zo. Cikin ikon Allah bata sake wani dogon kwanci ba, baccin yayi awon gaba da ita. 2:30 saura amma Hauwa na nan kwance a falo idonta ƙyar a waya. Ji ta yi kamar mutum kwance kusa da ita. Da sauri ta haska hasken fuskar wayar gefenta, duk a tunaninta Zulaihat ce. Ganin ba kowa ya sa ta basar, a tunaninta ta ji gari ne kawai. Ta ci gaba da kallonta. Jin kamar ɗumin numfashi a wajen wuyanta ya sa ta yi kasake haɗe da rage volume da hasken wayarta. Gaba ɗaya tunaninta bai bata komi ba, nan ma ta sake basarwa ta ci gaba da kallonta. Tana cikin kallon wani bidiyo da ake yar mare-mare, abin ya bata dariya, tana tsaka da dariyar ta ji ana taya ta. Gimtse dariyar ta yi ta hau raba ido cak ta ji waccan dariyar ta tsaya. Dan ta sake tabbatarwa ta ƙara fashewa da wata dariya. Ilai ta ji an sake taya ta. A mugun tsorace ta kwasa da gudu ta yi cikin ɗaki. Tunda ta kifa kanta akan filo ta nanike wa Zulaihat da ta yi nisa a baccinta, bata sake ɗagowa ba sai da Zulaihat ta tashe ta sallar asuba. Sannan suna zaune dukkansu suna karin kumallo, ɗan maƙotansu mai suna Bello ya shigo da sauri haɗe da sallama. Da yake akwai sabo na maƙotaka, kai tsaye falon ya nufa inda ya jiyo Anna tana amsa sallamarsa. Cike da ladabi ya gaishe da Anna sannan ya gaishe da Hauwa da Zulaihat. Ido kwale-kwale ya ce, "Anna, Ummarmu ta ce wai ki zo, yaya Aisha da yaya Maryam sun rasu." Gaba ɗayansu suka ɗago a tsorace jin me Bello ya ce. Baki na rawa Anna ta ce, "Dukansu biyun suka rasu ko ya kake nufi ɗan nan?" Gyaɗa mata kai kawai yayi sannan ya juya ya fice da sauri. Ba wanda ya sake bi ta kan abincin suka tashi, kowacce ta zari hijabinta suka fice. Tun daga wajen gidan mutane ne danƙam ana al'ajabin mutuwar 'yan mata a lokaci ɗaya, duk da in Allah ya so hakan babu wanda ya isa ya hana. Haka suka ratsa suka shiga a can ƙuryar gidan inda mahaifiyarsu ta tasa gawarwakin 'yan mata tana ta rusa kuka gwanin ban tausayi. Hauwa na hango gawarsu a kwance ta ja ta tsaya don sam ba za ta iya ƙarasawa ba. Anna da Zulaihat ne suka ƙarasa har cikin wajen cike da jimami da kuma tashin hankali. Anna ta ce, "Mutuwa a lokaci ɗaya maman Aisha, Allahu akbar kabira." Cikin kuka ta ce, "Wallahi Anna, sai dai na tashi na gaggawar su rungume waje ɗaya." Kusan kowa albarkacin bakinsa yake tofawa. Wasu na faɗin a yi bincike kafin a binne su, wasu kuma na faɗar akasin haka. A haka aka shashantar da maganar bincike aka fara hada-hadar suturta su. Su Anna su ne kan gaba wajen kimtsa mamatan. Su Zulaihat kuma na zaune a tsakar gida cikin dandazon matan da ke ta tururuwar shigowa. Wayar Hauwa ce ta yi ringin, tana dubawa ta ga Daɗi ne ke kira. Jiki a sanye ta ɗaga wayar. Daga can ya ce, "Ina ta kiran wayar Anna ba ta ɗauka, maza kai mata." Hauwa bata ce masa an yi rasuwa ba, sai ma wayar da ta miƙa wa Zulaihat ta ce, "Dan Allah kai ma Anna, Daɗi ne." Zulaihat bata ja zancen ba ta karɓi wayar, sanin cewar Hauwa ba ƙaramin tsoron gawa take ba tun suna yara. Kai tsaye ta nufi ɗakin inda ake magawar wanka. Tana shiga Daɗi na yanke call ɗin. A daidai kuma ɗaga kan da za ta yi ta yi tozali da ɗan madaidaicin cizon da ke wuyar gawar Maryam. Lokaci ɗaya mafarkin da ta taɓa yi ya faɗo mata a rai. Da sauri ta mai da kallonta ga wuyan gawar Aisha, nan ma ta ga sak kalar cizon da ke wuyan Maryam ne a nata. A take ta ji kanta na neman juyewa, cike da dauriya ta daddafe gefe da gefen ƙofa ta fice ta koma can inda take zaune. Sunkuyar da kai ta yi tana son ta yi recall mafarkin daidai, amma ina, kamar an shafe mata ƙwaƙwalwa ta ji. Alhali a baya kullum da ire-iren mafarkan nan take kwana ta yi ne da su a cikin ranta. Ajiyar zuciya ta sauke a bayyane sannan ta ce, "Astaghfirullah ya Allah." Zunguro ta Hauwa ta yi ta ce, "Ke ma kina mamaki ko?
Girgiza kai Zulaihat ta yi sannan ta ce, "Ba a mamaki da ikon Allah Hauwa, dama haka Allah ya tsara musu mutuwa a lokaci ɗaya." Ba wanda ya kuma magana a cikinsu, suka ci gaba da sauraron maganganun matan da ke kusa da su. Gab da za a fitar da gawarwakin, Zulaihat ta kalli Hauwa ta ce, "Zan je in shirya, na san Ummi na can tana jira na, za ta ga na daɗe yau." Ko kallon ta Hauwa bata yi ba, ta ce, "Yau dai ɗaya aiki a haƙura ko?" Kallon irin baki da hankali nan Zulaihat ta yi mata sannan ta miƙe ta ce, "In Ana ta fito ki ce mata na wuce." Banza da ita Hauwa ta, ita ma bata jira jin amsar ba, ta tsallake ta fice. A gurguje ta shirya ta tafi wajen Ummi. Tunda Zulaihat ta tunkari gate ɗin gidan ƙamshi ke bugun hancinta, ƙamshin girke-girke ne kala-kala ke tashi. Cike da nutsuwa ta ƙarasa shiga harabar babban gidan haɗe da ƙara jin ƙamshin sosai cikin hancinta. Ta ƙofar da ta saba shiga ta bi, tana bin falon da kallo, duk da ko da yaushe a gyare a kuma tsaftace yake, amma yau gyaran na daban ne, ga wani ƙamshi mai daɗi da ke tashi. Yau ma bata yi tunanin zuwa gaishe da Hajiya Mama ba, kai tsaye ɗakin da Ummi take ta nufa, a hankali ta murɗe ƙofar ta shiga. Turis ta tsaya a bakin ƙofa tana bin ɗakin da aka gyara fes-fes da kallo. Ga Ummin ta zaune ita ma fes da ita. Da mugun mamaki ta ƙarasa ciki, bakinta ɗauke da tambayar da bata san ta ina za ta fara ba. Yadda take bin ko ina da kallo, hakan Ummi ke binta da kallo ita ma. Sai da Zulaihat ta gaji da kalle-kallenta sannan ta koma kusa da Ummi ta zauna, cikin sanyin muryarta ta ce, "Ina kwana Ummi?" Shiru Ummi bata ce komai ba, dama ta san ba cewar za ta yi ba. Can ta sake cewa, "Ummi, da kanki kika yi aikin nan ko?" Ta ƙarasa maganar muryar ta na rawa. Kallonta Ummi ta ci gaba da yi ko ƙiftawa babu. Shiru Zulaihat ta yi tana son mai da ƙwallo da ke shirin sauko mata. Jiki a sanye ta cire hijabin ta haɗe da linkewa ta ajiye shi gefe sannan ta ce, "Kin ci abinci?" Still dai binta da kallo ta. Ɗaga kai Zulaihat ta yi ta kalli agogo ta ga 10 har da 'yan mintoci. Kokwanton da take ne yasa ta juya ta fice a ɗakin haɗe da ware ɗan kwalin kanta ta yafa a jikinta. Kai tsaye kicin ta nufa inda take jin hayaniyar masu aiki. Da sallama ta ƙarasa shiga ciki. Ja ta yi ta tsaya ganin Hajiya Mama zaune a kan farar kujera hakimce tana bada umarni. Zulaihat ba ta yi tunanin ganin ta ba sam. Ɗan ja baya ta yi haɗe da risinawa ta gaishe ta. Fuska a tamke Hajiya Mama ta amsa kamar an mata dole. Gaba ɗaya Zulaihat ta rasa courage ɗin tambayar ko an ba Ummi abinci. Jiki a sanye ta juya za ta fita. Da sauri ɗaya daga cikin masu aikin mai suna Marka ta ce, "Yauwa, ko za ki zo ki ɗan yi gaba da abincin Hajiya Fatima?" Tana magana tana sadda kanta ƙasa, ganin kallon sama da ƙasan da Hajiya Mama ke mata. A ɗare Zulaihat ta amsa da to. Har ta juya za ta karɓi abincin Hajiya Mama ta yi karab ta ce, "Marka, ba na gargaɗe ki akan ki daina min amfani da kowanne filet ana zubawa Fatima abinci ba?" Da mugun mamaki dukkansu suka bi Hajiya Mama da kallo. Babu halin magana, banda raba ido babu abin da suke. Cike da isa Hajiya Mama ta sake cewa, "Ajiye min plate a ɗauki waccan robar da na ware a zuba a ciki." A hankali Zulaihat ta juyar da kanta zuwa ga robar da Hajiya Mama ke nunawa. A take ta ji wani abu ya tokare mata ƙirji har zuwa maƙoshinta, da ƙyar take haɗiye miyan bakinta. Tsabar baƙin cikin Hajiya Mama da ya gama dabaibaye ta. Ta ya za a ce ɗan cikinka dan ƙaddara ta faɗa masa ka yi masa irin wannan mummunan tsanar da sam ba uwa ya dace ta yi wa ɗanta ba. Sam bata ankare da maganar Marka ba, sai muryar Hajiya Mama da ta ji a sama ta ce, "Ajiye mata a nan, in ta dawo hayyacinta ta ɗauka." Sannan ta ji. Jiki a sanye ta duka ta ɗauki abincin a cikin ruɓaɓɓiyar robar ta fice. Tunda Zulaihat ta shiga ɗakin Ummi ɗauke da abincin, Ummi ke binta da kallo. Zulaihat bata yarda ta kalli Ummin ba har sai da ta ƙarasa ciki. A gefe ta ajiye abincin sannan ta matsa kusa da Ummi, still kanta a ƙasa ta ce, "Da gaske Hajiya Mama ce ta haife ki Ummi?" Har lokacin idon Ummi na kan Zulaihat da har hawaye ya fara saukowa a kuncinta. A hankali Ummi ta matsa kusa da Zulaihat ta rungumo ta zuwa jikinta. Kamar jira Zulaihat take ta ji ta a jikinta, ta fashe da kukan da ke ta taso mata tun ɗazu. Sosai Zulaihat ta yi kuka, Ummi bata yi yunƙurin hana ta, sai ma shafa bayanta da take a hankali tana bubbuga alamar rarrashi. Ita kanta Ummin in ka kalle ta da kyau zaka ga yadda idanunta suka kaɗa suka yi jajir, ga wasu jijiyoyi da suka ruɗu-ruɗu a ciki. A kusan tare suke sauke ajiyar zuciya. Bayan dogon lokacin da Zulaihat ta ɗauka a jikin Ummi, tashi ta ta ɗauko abincin da ta shigo da shi ta dawo kusa da ita. Cikin disasshiyar muryarta ta ce, "Ummi, ki ci abinci, har ma ya fara hucewa." Kallonta Ummi ta yi ta jujjuya kai alamar ba za ta ci ba. Shiru Zulaihat ta yi tana bin Ummi da kuma abincin da kallo. Sanin ƙyanƙyamin Ummi da kuma tsabar tsaftarta ya sa ta fahimci ƙyanƙyamin robar ne ya sa ba za ta ci ba. Kuma ga dukkan alamu Ummin na cikin hankalinta a yau ɗin, ganin yadda ta nuna ƙyanƙyaminta ga robar. Murmushi Zulaihat ta yi sannan ta ce, "Ummi kenan, na san ba za ki iya ci a robar ba, amma ki ɗan ƙara haƙuri Hajiya Mama ta bar kicin ɗin sai in je in sauyo miki a plate mai kyau mai kuma tsafta." Ta ƙara shi maganar still murmushi akan kyakkyawar fuskarta. Ganin murmushi akan fuskar Ummi ba ƙaramin kwantar ma da Zulaihat hankali yayi ba, duk da deep down ƙasan zuciyarta akwai abubuwa da yawan gaske, amma ganin ɗan walwalar Ummi yasa ta mance Da wasu na ɗan lokaci. Sosai take zuba mata fira, duk da shi ma ba amsa take bata ba, amma ganye da take kallonta kamar kuma tana fahimta yasa suka ɗauki dogon lokaci a haka. Kamar daga sama suka ji an banko ƙofar ɗakin, har sai da Zulaihat ta ɗan tsorata. Banda Ummi da ta sadda kanta ƙasa tana wasa da zaren zanin gadon. Juyawa Zulaihat ta yi tana kallon Hajiya Mama da wani irin mamaki kwance a fuskarta. Fuska ba rahama Hajiya Mama ta ce, "Ku buɗe kunnenku da kyau ku saurare ni. Daga yau bana so in sake ganin ƙafarki a gidan nan, Zulaihat." A tsorace Ummi da Zulaihat suka kalli Hajiya Mama a kusan tare. Bata wani damu da kallon su ba, ta ci gaba. "Eh, ina nufin abin da na ce. Kyauta za ta iso ƙasar nan a yau, ita da iyalanta. Bana son wani dogon turanci. Kun san sarai wace ce Kyauta. To yadda ban bari kowa ya san mugun abin da kika aikata ba, haka ba zan bari Kyauta ta sani ba. Kuma za ki ci gaba da zamanki a nan har abin da hali yayi. Abinci kuma zan rinƙa kawo miki da kaina. Ƙazantarki kuma in kin ga dama ki gyara da kanki, in baki ga dama ba kuma ki yi ta zamanki a ciki." Tun kallon farko da Ummi ta yi ma Hajiya Mama ta mai da kanta ƙasa, sai da ta ji ta kai aya a maganar ta tukun ta ɗago murmushi ɗauke a fuskarta. Bata sake cewa komai ba, ta juya ta fice daga ɗakin. Kuka Zulaiha ta fashe da shi haɗe da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummi, kin ji me take cewa kuwa? Wai kar fa na sake zuwa ta ce." Ƙure ta da kallo Ummi ta yi still tana murmushi. A hankali Zulaiha ta ga Ummi ta karkaɗa mata kai, sannan ta buɗe baki ta ce, "Allah yana tare da ni, Zulaiha." Tana kai ƙarshe kuma ta fara haushin kare. Jikinta na wani girgiza kamar wadda aka fiddo daga cikin ƙanƙara aka kuma kara ta a cikin sanyin AC. Ɗif kukan Zulaihat ya ɗauke. Ta yi kan Ummi tana ƙoƙarin riƙe ta, ga mamakinta sai ji ta yi Ummi ta wawuri damtsen hannun Zulaihat ta danƙara mata wani mugun cizo da ya kusa gusar mata da hankali. Gigitacciyar ƙarar Zulaihat ta saki haɗe da dafe kan Ummi da ta danna haƙoranta a fatar Zulaihat. Cikin zugin azaba Zulaihat ta ce, "Ummi, Zulaihat ɗinki ce fa, wayyo Allah Ummi, za ki cire min tsokar wajen." A gigice Zulaihat ta saka ƙarfi ta hankaɗe Ummi, ta fisge hannunta da har ya fashe ya fara zubar da jini. Cikin gushewar hankali Ummi ta sa harshenta tana lashe jinin da ya ɗiɗɗiga a ƙasa kamar irin ta samu abin daɗin nan. Tsabar firgita da Zulaihat ta shiga ga kuma raɗaɗin azabar cizon da take ji tun daga ƙwaƙwalwarta har zuwa ƙasan ƙafarta ya sa ta wawuri hijabinta da jakarta ta yi waje da sauri haɗe da dafe wajen da Ummi ta yi mata wawan cizo. Sanda ta fito ba kowa a falon sai Marka da ke sake kunna turaren wuta haɗe da sauke labulen falon. Sam hankalinta bai kai ga Marka ba, sai ji ta yi ta ce, "Har zaki tafi?" Zulaihat har ta kai ƙofa ta waigo da sauri, lokacin jikinta ya fara kyama kamar ana kaɗa mata gange. Ta ce, "Zan tafi Baba Marka, dan Allah ko zuwa anjima ne ki taimaka ki ba Ummi na abinci, wancan ta ƙi ci, kar ki shiga can ciki, ki aje mata a bakin ƙofa." Ƙure ta da kallo Marka ta yi tana kallon yadda jikinta ke kyarma. Rufe bonar turaren wutar ta yi ta matsa kusa da Zulaihat haɗe da kama hannunta. Kicin ta jata inda ba kowa, ido cikin ido ta kalle ta tace, "Me ya faru? Me ke damun Ummi?" Sadda kai Zulaihat ta yi ta kasa cewa komai. Dafa ta Marka ta ce, "Ba wai ina maku shishigi ba ne Zulaihat, kawai dai ina son sanin ta ina zan iya taimakawa ko dan saboda halarcin Ummi a gare ni da ma iyalaina. Na kasa gane dalilin da yasa Hajiya Mama ta yi mana katanga da ma kusa da ɗakin da Ummi ke ciki, ballantana ma mu kai ga shiga. Kusan wata 2.5 tun da aka dawo da Ummi gidan nan ban ga ta fito ko sau ɗaya ba. An ce kuma ba ta da lafiya, amma ban ga ko sau ɗaya an fita an kai ta asibiti ba. Kin ga duk waɗannan abun tambaya ne. Daɗin daɗawa kuma yanayin shige da ficenki da yadda yanayin fuskarki yake a koda yaushe ya isa mai hankali ya gane cewa akwai wani abu a ƙasa." Kafin Zulaihat ta ce komi suka jiyo muryar Hajiya Mama na ƙwala kiran sunan Marka kamar wata yarinya. A tsorace Marka ta ce, "Ki bi ta nan, kin san Hajiya Mama da zargi, kar ta zargi wani abu ya zama matsala." Tsayuwar dama da ƙyar take yin ta, jin yadda zazzaɓi na neman rufe ta a take. Ta nan ƙofar kicin ɗin ta fice daga gidan gaba ɗaya. Washe gari. Tun Hauwa na kallon agogo har ta gaji. Gab da azahar ta tashi ta shiga uwar ɗakan Anna inda Zulaihat ke kwance tun safe da ta yi sallar asuba. Saitin kanta ta tsaya ta ce, "Kin ki gaya min me ke damun ki tun jiya, kuma na ga baki saba kai haka baki tafi wajen Ummi ba." Zulaihat bata yi niyyar tanka mata ba, amma jin me tace na ƙarshe yasa ta ɗaga kanta da ƙyar ta ce, "Oh, ashe kin damu da Ummin har haka." Shiru Hauwa ta sake yi amma bata ɗauki idonta ga Zulaihat ba. Sai da ta gama nazartar ta tas sannan ta ce, "Wallahi ko kafara ba zan yi ba, na san akwai abin da ke damun ki. Tun da kin ki faɗa, bari Daɗi ya shigo anjima sai na faɗa masa baki da lafiya." Tana gama faɗin haka ta juya ta fice a ɗakin. Tana fita Zulaihat ta miƙe zaune da ƙyar. Hijabin jikinta ta janye ta wajen saitin hannunta, nan ma da ƙyar ta ɗago hannun da Ummi ta cije ta tana kallo. Da ƙarfi ƙirjinta ya buga ganin wajen yadda ya fara yin kore haɗe da baƙi-baƙi ta gefe da gefe. Ta kai hannu za ta shafa wajen ta ji tahowar Anna. Da sauri kamar wacce aka tsikara ta sauke hijabinta ta koma ta kwanta ta rufe ido kamar mai bacci. Shigowar Anna kenan daga gidan gaisuwa ta yi tsaye a kanta tana kallon ta. Can dai ta matsa ta kai bayan hannunta ga Kumatun Zulaihat jin da zafi jikinta ya sa a bayyane ta ce, ko da na ji, ai na san hakan nan ba za ki ƙi zuwa wajen uwarki ba, su dangara ɗan sai da dalili. Dan bubbuga ta Anna ta yi haɗe da faɗin sunanta. Tashi cire hijabin nan ki sha iska, duk zafin nan da ake kin kunshe kanki a cikin hijabi. Zulaihat na jinta amma ta yi shiru kamar bai bacci. Haka Anna ta ƙaraci tashinta ta haƙura ta fito tana cewa lallai ba ƙaramin zazzaɓi Zulaihat ke yi ba. Yarinyar da ko motsi ta cika ji sai ta farka, amma yanzu ina akan ta bugun duniya ta ƙi tashi. Akan kujera ta zauna haɗe da tuttuɓe nata hijabin, sannan ta ce, ke Hauwa, kira babanku ki ce masa Zulaihat ba lafiya. In ma asibiti ne sai ya zo a kai ta tun wuri kafin zazzaɓin ya cinye ta. Ɗaukar wayar ta yi ta shiga neman Daɗi. Bugawar farko aka ce mata wayar a kashe. Ajiye wayar ta yi ta ce a kashe wayar tasa take Anna. Anna ta ce ai shikenan, sai mu jiraye sa har ya kunna. Yar zama Hauwa ta yi ta fuskanci Anna da kyau sannan ta ce, Anna, kin ji jita-jitan da ke yawo kuwa game da mutuwar su Maryam? Walalo idanu Anna ta yi ta ce, me kuma ake cewa ni Anna? Hauwa ta ce, wai a majalisar su Kabiru mai shago zancen ke tasowa fa. Anna da har ta fara hasala ta ce, ni ki gaya min zancen.
To, ‘'yan uwa masu sauraro, yi haƙuri, sai mun sake saduwa da ku a kashi na gaba.
Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka wato Nazarta TV, to ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.